أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan riddar wata shahararriyar mawaƙiya kuma shahararriyar 'yar wasa na fina-finai na ƙasar Kuwait, wacce ake kira da suna Basma Al-Kuwaitiyya. Wannan baiwar Allah ita ce kuke gani a cikin wannan hoto. Shahararriyar 'yar wasan fina-finai ce a ƙasar ta Kuwait kuma ƙwararriyar mawaƙiya ce. To kusan kullum wannan shine abin da muke tawa 'yan wasan Hausa nasiha da suke yi wannan hanyar. Wallahi zunubi yana tunkuɗa mutum daga wani zunubin zuwa ga wani. Haka Ubangiji ta ba mu misalai a cikin Alƙur'ani mai girma. To wannan baiwar Allah, mujrimancin da ta riƙa yi a baya. Ku duba kayan da ke jikinta a yanzu, to ire-iren wannan shigar dama ba ta rabu da yin irin ta ba a lokacin da take fina-finanta da wasu waƙoƙi da take. To amma ƙarshen al'amari kun ga dai yanda ta ma fito ta bayyana cewa ita fa ta bar addinin Musulunci, ta koma Bayahudiya tantagarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ya haifar da kace na ce a kafafen yada labarai na ƙasashen Laraba da ma wasunsu, musamman kafafen yada labarai na ƙasar ta Kuwait. Haka in ka bibi shafin sada zumunta zaka ga ana ta posting, ana ta maganganu a kai, ana ta tattaunawa, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa, musamman al'ummar musulmi. To mu dai babu abin da zamu ce sai dai mu ce Allah ya kyauta, an mai shiryuwa ce Allah shirye ta, ba mai shiryuwa ba ce Allah ya tsare musulmai daga sharrinta. Bari mu sanya muku hirar da BBC ta yi da ita da yadda ta fito ta bayyana cewar ita fa ga dalilin da yasa ta bar addinin Musulunci.
أنا ابتسام حميد، الملقبة بالمطربة بسمة الكويتية من دولة الكويت. أعلن تركي للإسلام، دين الذي يستحقر المرأة ويضطهدها ويعنفها ولا يعطيها حقوقها بالكامل. وبكل فخر أعلن اعتناقي للديانة اليهودية. كما أعلن أيضا معارضتي وعدم انتمائي لنظام آل الصباح، النظام القمعي الفاسد الظالم الذي يرفض التطبيع وحرية الدين وحرية الرأي. لا ولاء ولا انتماء.
To Allah Ubangiji ya kyauta. A cikin bayanan wannan la'antacciya ta bayyana cewa tana sanar da cewa ta bar addinin Musulunci saboda addinin Musulunci addini ne na danniya da zalunci, addini ne da baya yadda da wata doka wacce ba tashi ba. A inda ta bayyana cewar da dukkan alfaharinta tana bayyana shigarta addinin Yahudanci, sannan kuma tana mai bayyana cewa aidan ta kuma barin ƙungiyar nan ta wato wata ƙungiya ce, wata munazzama a can ƙasar ta Kuwait, ta ce ta fita daga ciki domin ƙungiya ce ta zalunci, ƙungiya ce ta ainihin wato ko wacce ta yi watsi da zaman lafiya da lumana da 'yancin ra'ayi da abin da ya shafi ainihin daidaito tsakanin al'ummomi waɗanda suke daban-daban. Almuhim, wannan baiwar Allah kwangila ta ɗauko, ta ɗauko kwangilar ɓata addinin Musulunci daga wajen Yahudawa. Kuma ba ita ce farau ba daga cikin matan da Yahudawa suke yaudara a cikin dauloli na Larabawa. An ba ta kuɗi, an yaudare ta, ta fito ta yi ɓatanci ga addinin Musulunci. Ta bayyana cewa ta yi ridda. Kuma wannan shine abin da kullum muke gaya wa waɗanda suke bin fina-finai da su Yahudawa suke amfani. Yana ɗaya daga cikin target ɗin maƙiya addinin Musulunci, sukan duba wani mutum da ya shahara, wanda ya shahara sosai a wani abu na gafala, abin da ba addini ba ne. Inda za su samu wanda yake da alaƙa da ilimin addini irin su Abdul Jabbar su ba su kwangila, to haka suke so. To in ba su samu ba, sukan yi ƙoƙari su samu waɗanda suka shahara a fage na abin nan na wasa kamar fim ko ƙwallon ƙafa ko waƙa, su tila masa dukiya wacce hankali ba zai ɗauka ba, su yaudare shi, ya fito ya nuna ya yi ridda, ya nuna cewa ya gano addinin Musulunci ba gaskiya ba ne. To tun daga nan za ku fara gane adalci na addinin Musulunci, yadda addinin Musulunci ya tanadin narko da tagomashi na azaba ga wanda ya bar addinin Musulunci. Allah ya yi umarni da a kashe shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man baddala dinahu faqtuluhu, duk wanda ya canja addininsa ku kashe shi. Wannan shine hukuncin wanda ya ridda. Duk wanda ya ridda a kashe shi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san akwai wannan mummunar ƙurar za ta taso nan gaba. Akwai maƙiya da za su zo su riƙa amfani da wasu makwaɗaita duniya, a riƙa tila musu dukiya, su fito su ce sun bar Musulunci. To daga nan kuma su yaɗa wasu mugayen manufofi, daga nan sun buɗe ɓanna, Allah kaɗai ya san sharrin da zai biyo baya. Domin na ciki zai iya fita shi ma saboda kwaɗayi. Da wanda yake da sha'awar shigowa an haifar masa da kokwanto.
To saboda haka ne shari'ar musulunci ta zartar da kisa ga dukkan musulmin da yake ainihin wato ko a musulmi ne wanda ya yi ainihin wato ridda, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala a Qur'ani ya ce innahu man yartadid minkum fayamut wa huwa kafir. Allah madaukakin sarki ya ce fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Lalle ne wanda ya ridda daga cikin ku har ya mutu akan kafirci. Kaga wannan jumlar fa ya mutu wa huwa kafirun jumla ce itiradiyya. Allah ya san yin riddar ba shine kadai iyaka ba, a iya samun mutum ya ridda kuma ya dawo. To sai Ubangiji ya tanadi narkon azaba ga wanda ya mutu akan kafirci. Da haka ta iya yiwa ta dawo. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce fa huwa kafir. Sharaɗin wanda ya ridda din, Allah madaukakin sarki ce wanda ya mutu akan kafirci, ya ce fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Waɗannan gaba ɗaya ayyukansu sun rushe a duniya da lahira. Almuhim, irin wannan ta faru a lokaci bayan lokaci, irin waɗannan makwaɗaitan. Kar ku manta da labarin wani mutum a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo ya musulunta. Ya yi nisa sosai da sosai a addinin musulunci, ƙarshe ya zo ya ridda. Ya ridda kuma ya tafi yana ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya je ya haɗe da Kiristoci. Sai manzon Allah ya masa mugun baki, ya ce da shi ƙasa ba za ta karɓe shi ba. Bakin da Annabi, muguwar addu'a ko ba ce mummunan sakamakon da Annabi ya masa kenan, ya ce wannan ƙasa ba za ta karɓe shi ba. Ya je Kiristoci suka ba shi kuɗi, suka mai da shi fasto, suka tanadan masa abin da yake so na duniya. To amma daga bisani bai ji ba, Allah ɗora masa wani mugun ciwo, ya ta jiya. Bayan ya mutu, Kiristoci suka zo suka je binne shi. Duk inda suka tona ƙasa suka binne, sai ƙasa ta yi amansa, ta bulluko da shi, ta jefo shi waje, ta yi watsi da la'antacce. To suka ce bari a canja guri. Duk inda suka canja haka ce take faruwa. Duk inda suka je suka haƙa, sai ƙasa ta watso shi waje. Haka fa ƙarshe suka gaji, suka ce babu yanda za mu iya, wannan tsakaninsa da Allah ne, mun fi ƙarfin mu ja da ikon Allah. Kawai al'afuwan Allah, ikon Allah ya fi ƙarfin mu ja da shi. Kai tsaye suka jefar da shi a can bola, suka je kan titi, afuwan bayan gari, suka yadda gawarsa. Ya zo ya riɓe, ya zagwanye, ungulaye suka cinye naman, sai ya zama ƙwarangwal. Har sahabbai sun je, sukan je su ga wannan gurin, su ga wannan mutumin, don ya zama izina ga waɗanda suke yin ridda, waɗanda suke kuma yin zuwa su yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma waɗanda Allah ya nufa da rahama, ana samu wasu sun yi ridda kuma su dawo, kamar irin su Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh, wanda Annabi ya halatta jininsa. Manzo Allah ya ce ya lissafa shi a cikin waɗanda za a kashe. Daga cikinsu akwai Al-Akhdal, akwai shi, akwai wancan ɗayan da na faɗa, wannan Abdullahi ibn Sa'ad, da dai wasu irin su Ikrima ibn Abi Jahal. Annabi ya ce a kashe su wa in ta'allaqu bi astaril Ka'aba, ko da sun riƙe tufafin Ka'aba. Annabi ya ce a zub da jinanansu, a kashe su. To kaga shi Ibn Khatal an zub da jininsa, amma Abdullahi ibn Sa'ad ya musulunta, wancan Ikrima ibn Abi Jahal shi ma ya musulunta, da dai ire-iren su duk sun musulunta, sun samu rabauta a wajen Allah subhanahu wataala. Da haka mu babu abin da za mu ce game da wannan baiwar Allah sama da mai mata addu'a. Idan mai shiriwa ce, ya Ubangiji ka shiryar da ita. Idan ba mai shiriwa ba ce, Allah ka yi mana maganinta da gaggawa, domin an ba ta kwangila ne don ta yi ɓatanci ga addinin musulunci. To idan muka duba kuma ma dai a ƙasar mu Najeriya, ire-iren su suna nan, ba ambatan suna. Wata mata da take fitowa tana challenging ɗin addinin musulunci, misali akan auren mata huɗu tana challenging, misali akan abin da ya shafi maɗigo, mace ta nemi mace, luwaɗi, duk ta nuna cewa a ƙyale mutane masu yi, ra'ayinsu ne, ra'ayinsu ne, su abin da suka ga dama, ba wani abu. To har ma tana goyon bayan wasu ƙasashe waɗanda suke kamar a ƙasashen Turai da suke ƙoƙarin halatta auren jinsi. Tana nuna cewa ai kafin masu dama a Najeriya ma akwai irin waɗannan. To irin waɗannan mutanen suna nan, ya kamata mu kula. Akwai munafukai waɗanda tuni dama sun bar addinin musulunci, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana su ne sharrin al'umma, ire-iren su ne. Manzo Allah ya ce hum min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina, wato daga jikinmu suke, suna magana da harshen mu. Annabi ya siffanta su da cewa du'atun ne ala abwabil janna, abwabin nari, abwabi jahannama, man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha. Hadisi ne ingantacce, hadisin Hudhaifa, abokin sirrin manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce masu kira ne zuwa ga wuta, duk wanda ya amsa musu za su tunkuɗa shi a ciki. To ire-iren waɗannan ne Annabi ya tsoratar da mu. Saboda haka muna nasiha ga 'yan wasan Hausa da mawaƙa da masu neman duniya da su shiga taitayinsu, su yi taka tsantsan. Kada kwaɗayin duniya ya kai ku, ku riƙa taka tsantsan da mutanen nan. Wayannan fararen fatan ku riƙa taka tsantsan da su, wayannan Turawan ku riƙa taka tsantsan da su. Ga su nan ana ɗaukar su, muna gani 'yan wasan Hausa ana kai su America, su je Ingila, su je London, suna zuwa ƙasashen Turai. Ku ɗauko tashar Arewa 24, America take ɗaukar nauyinta.
Ku ɗauko, akwai dai ƙasa 'yan fina-finai da dama da suke samun wasu abubuwa na tallafi in ka bibiya daga ƙasashen waje. To gaskiyar magana, ƙarshen al'amari waɗannan mutanen irin wannan aikin suke so ku yi musu wata rana. To saboda haka muna muku nasiha da ku kiyaye su, ku yi takatsantsan da su. Allah ka taimaki musulunci da musulmai, ka karya kafirci da kafirai. Duk wanda yake so ya ɓata addinin musulunci, Ubangiji ka gaggauta kunyata shi duniya da lahira. A wannan shine ƙarshen wannan shiri. Alfurqan wal Huda TV na muku dukkan fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.